والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alqadi Abubakar Al'asimi Al'andalusi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 87, kuma za mu tashi faslun fil qirad, fasali da yake bayani akan mudaraba. Alqirad shine mudaraba, bayaninsa shine tamkinu malin liman yattajiru bihi bi juz'in min ribhihi la bi lafz al-ijara. Shine ka bawa ko a bawa mutum dukiya domin ya yi kasuwanci da ita, a bisa za a ba shi wani ɓangare na riban wannan dukiyar ko riban kasuwancin da aka yi, kuma ba da lafazin ijara ba. Idan muka ce ijara, shine a baka wani aiki kawai kuma a faɗi abin da za a biya ka. Kamar a ce a baka talle riga, in ka sai da ita za a baka 1,000, ko a baka talle mota, in ka sai da ita za a baka 50,000. Wannan ana ce masa ijara. Akwai kuma ijara mazmuna, shine a baka tallen abu, ko ijara abin nan wacce ba mazmuna ba, shine a baka tallen abu, ka tallata shi daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza za a baka kaza. Wannan ko an sayar ko ba a sayar ba, ladan ka ya tabbata. To duk wannan ba shi ba ne. Wannan shine abin da ake nufi da alqiraf, wannan ana ce masa mudaraba, shine sunansa da yafi shahara. Shine a baka kuɗi kai kasuwanci da su, kuna riba riba da mai kuɗi. Kama baka miliyan 1 ka ce kai kasuwanci da ita, za a yi lissafi riban da aka ci, kana da rabi, yana da rabi, ko yana da kashi biyu, kana da kashi ɗaya cikin riba. An ci riban 30,000, kana da 10,000, shi mai kuɗi yana da 20,000 misali, ko 15,000 biyar, ko yana da 25,000, ka da 5,000, kai kana da kashi ɗaya cikin shida, shi ko yana da kashi biyar cikin shida. Wannan shi ake cewa qirad ko muqaraba ko mudaraba. Wannan kamar mutum a ce yana da dukiya ne, shi bai da lokacin kasuwanci. To shi kuma wance yana da lokacin kasuwanci amma bai da jari. Kai sai ka ɗauki jari sai ka bashi, amma a bisa ku dinga riba riban da aka samu. Wannan kamar taimakekeniya ne, shi yana taimakon ka, kai ma kana taimakonsa, musamman in baka da wata sana'a, shi ma bai da wata sana'a, saboda haka kun taimaki juna. To wannan yana buƙatan amana, yana buƙatan amana. Shine zama wanda za a ba dukiya ya juya tan ya zama amintacce. Domin idan ba amana bayan an ci riban 5,000 zai ce maka 3,000 aka ci riba, kaga ya ci amanan ka. An ci riban 10,000 zai iya cewa 5,000 ne, tunda ba a gaban ka aka yi kasuwancin ba. To wannan shi yake kwashe albarkan irin wannan haɗaka na kasuwanci, kamar da muka karanta a baya. Manzala suna cewa Ubangiji ta lana cewa ana salisu sharikai ma la yakun ahduhuma sahibahu fa idza kana huwa kharajtu min bainihim. In wannan ƙaran abu nan zai yi a rage shi. Yace ni ne nake tare da mutum biyu da suke tarayya wajen harkan kasuwanci, matuƙar ɗaya bai ha'inci ɗaya ba. Idan ɗaya ha'inci ɗaya sai fita daga tsakaninsu, ma'ana ni ne mai taimakon su, in akwai ha'inci a ciki sai in ƙyale su. To duk wanda zaka ba wa kuɗi ka ce maka kasuwanci, to sai amintacce. In ba amintacce ba ne, ko dai ha'ince ka wajen riba, an yi mai sauƙin ma kenan, an ci 5,000 ya ce 3,000 ne, ko kuma Ya cinye jarin ma gaba ɗaya, kanka an kara ka nema ka rasa, ko jarin ya zama saura rabi, ko ma babu ma, ko ya gudu maka ma da kuɗin. Dama ba abun nan ba ne? Na'am? Ci gaba. Manzo Allah sallama, wannan baya yayi. Manzo Allah sallama ya ce Ubangiji ta'ala ce matikar ɗaya daga cikin su bai ha'inci ɗayan ba. Saboda haka idan aka ha'inci ɗaya, ɗaya ha'inci ɗaya, to Ubangiji subhanahu wataala zai fidda taimakonsa a ciki. Sai kaga abun ba zai yi albarka ba. An taɓa speaker na mo? Matuƙar ɗaya daga cikinsu bai ha'inci ɗaya ba. Idan ya zama nan babu amana, to za a yi biyu babu ne. Allah zai kwashe albarkan kasuwanci. Shi mai kuɗi ya asara, wanda yake aiki kuma ya yi asara. To amma galibi ta fi shafan mai aikin ne. Don galibi duk wanda zai ɗauki dukiyarsa ya ba wani ya ce juya mana mu raba riba, za ka samu yana da wata sana'a. Shi kuma wanda za a bawa za ka samu bai da sana'a galibi. To idan ta watse, to shi wanda ya ci amana za ka samu shi ne ta ɓaci masa fiye da wanda shi bai ci amana ba. To amana ita take nuna cewa mutum ɗan adam ne. Mai shi yake nuna kana da addini ko kana da imani. Manzo su ana cewa addil amanata ne fa kan mata tabbas ai dama. Manzo su yana cewa addil amanata ila man itamanaka wala takun man khanaka. Ka riƙe amana ga wanda ya amince maka, kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Wanda ya ha'ince ka ma ba a yadda ka ha'ince shi ba, ballantana wanda ya baka amana. Ubangiji ta ce inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umurtan ku ku riƙe amana ga waɗanda suka baku amana. Wani hadisin la imana liman la amanata lahu wa la dina liman la ahda lahu. Babu imani ga wanda bai da amana, babu addini ga wanda bai da wato ainihin amana. Galibi irin wannan kasuwancin ana samun matsala, kaɗan ne yake ɗorewa, kaɗan ne za ka ba mutum kuɗi ya juya maka ko kwashe lafiya. A cikin kashi uku to kashi ɗaya ne in ma an samu. Galibi ana rabuwa ne babu wato ba daɗi. To idan za ka bayar, za mu zo a can gaba, in za ka bayar ka tabbatar da amincacce za ka bawa. Idan za ka karɓa, ka tabbatar cewa kana da amana kafin ka karɓa. Idan ka san ba za ka yi riƙe amana ba, kar ka karɓa. Idan ka san ba amintacce ba ne, kar ka bashi, domin tabbas zai cinye maka. To kuma idan kana da kuɗi, maimakon ka ci gaba da ajiye su a banki, a ce kai ma'aikacin gwamnati ne, ko kai mai sana'an hannu ne, ko kai abin da mai noma ne, ko makiyayi, kuma kana da tsabar kuɗi, maimakon ka ajiye su haka, to gara ka sami amana ka bashi ya dinga muku kasuwanci. Domin yanzu za ka ajiye miliyan 10 ta shekara 10, to kimanta zai iya dawowa miliyan 2 ko miliyan 3. Abin da za ta saya maka a shekara 10 da ta wuce bare wuce abin da miliyan 3 za ta saya maka ba. To kaga asara kake in kana ajiye da kuɗi. Amma in ka bar ana juyawa ana kasuwanci da shi, to kaga kullum kuɗin haɓaka suke yi. Sannan kuma masu fa'idanta da kuɗin zai zama suna da yawa. Kai za ka fa'idanta, wanda yake kasuwanci da kuɗin shi ma zai fa'idanta. To shi yafi akan ajiyan kuɗi. A yanzu ajiye kuɗi shekara da shekaru suna zaune ba a juya su, kamar ma almabozaranci ne. Gara ma ka sai wata kadara ka ajiye wanda kimanta zai dinga ƙaruwa zuwa wani lokaci ko lokacin da za ka yi amfani da kuɗi. To da aka ce ba da ijara ba, domin ijara tana da bambanci da qiraba.
Ijara zaka ce zan maka aiki, duk wata zaka bani kaza, sai ka ɗauki yaron shago, duk wata kana biyansa, ko duk sati, ko kullum kana sallama sa. Wannan ana ce masa kwadago, shine ijara. Shi kuma wancan ba a san nawa ne za a baka ba sai idan an yi kasuwanci, kuma idan an yi asara, asaran ta shafe ka, idan an ci riba, riba ta shafe ka. Kuma ba a yadda ka ba wa wani kuɗi ya yi kasuwanci da shi, duk wata ya dinga baka kaza ba, duk wata yana baka kaza, wannan riba ne, ya saba ka'idan mudaraba. Sai dai a yi kasuwanci, in an ci riba a riba, in ba a ci riba ba kuma ba a ci ba, in an yi asara ta shafe ku. To ma ne ya ce ida'u mali man bihi yutajiru liyastafida dafi'un wa tajiru mimma yufadu fihi juz'un yu'lamu huwa al-qirab wa bi fi'lin yalzamu. والنقد والحضور والتعيين من شرطه ويمنع التضمين، ولا يسوق جاله إلى أجل، وفسخه مستوجب إذا نزل، ولا يجوز شرط شيء ينفرد به من الربح وإن يقع يرد، والقول قول عامل إن يختلف في جزء القراب أو حال التلف، كذاك في ادعائه الخسارة وكونه قرابا أو إجارة، وليس للآمل في غير السفر نافقة، والترك شرط لا يقر، وعندما مات ولا أمين في وراثه ولا أتوا بالخلف رد إلى صاحبه المال، ولا شيء من الربح لمن قد عمل، وهو إذا أوصى به مصدق في صحة أو مرض يستوثق، وأجر مثل أو قراض مثل لآمل عند فساد الأصل. إيضاء مال، ba da dukiya wa man bihi yutajiru, wanda yake kasuwanci da dukiya. Ka ba wa mutum dukiya ya yi kasuwanci da dukiya. Liyastafi da dafi'un, don wanda ya ba da kuɗin ya samu fa'ida, ya samu riba, wa tajiru, da mai kasuwanci da kuɗin shi ma ya samu riba, shine mai aikin kenan. Ya samu riba mimma yufadu fihi, daga abin da ake fa'idanta a cikin kasuwancin, riban kuma juz'un yu'lamu, ya zama wani yanki ne yu'lamu da ake sani. To wannan wal qirabu shi ake cewa qiraba, kuma shi ake cewa mudaraba, wa bi filin yalzamu, kuma yana lizimta in an fara shi. Mana bara ka sayo kaya, an baka miliyan 10 ka sayo kaya, sai ka sayo kayan sai ka ce kai ni bara ma yi wannan harkan ba. To ba yadda ba, dole ka ci gaba da harkar sai an sai da kayan. In ka ce bara ka yi ba, to ka jawo masa asara kenan shi mai kuɗi. To da aka ce mimma yufadu fihi juz'un yulamu, ad-dafi'u shine sahibul mal, wanda ya ba da kuɗi, wattajiru kuma shine al'amil, wanda yake kasuwanci. Shi wanda ya kore a kasuwa bai da kuɗi, wanda yana da kuɗi shi kuma bai kore ba ko kuma bai da lokacin kasuwanci. To sai ka bashi ya maka kasuwanci, ya samu juz'un yu'lamu, wani juz'i da ake sani, shine al-juz'ul mu'ayyan min ar-ribhi, ya zama riban wani yanki ne wanda yake sananne. Wannan shi ake cewa qiraba. Abin da yake nufi da yanki sananne, kamar a ce yana da rabin riba, ko yana da kashi ɗaya cikin uku, shine sulusi, ko nusufi, ko rubu'i, kashi ɗaya cikin huɗu, gwargwadon da kuka ittifaqi. In kashi ɗaya cikin 10 ma duka da ya halatta, in dai da yarjejeniya aka. To juzu ma'ana juz'un min ar-ribi kenan. Kaga idan ya zama na in kai kasuwancin za a baka duk wata za a baka kaza, ko duk sati za a baka kaza, kai da kake aiki, to ya tashi daga mudaraba ko kiraba ko haɗin gwiwa na kasuwanci, ya koma ijara, shine kwadago, an baka aikin kuɗi ne kawai kake yana biyan ka. Wannan misali yanzu za a ce kana an baka, an buɗe maka shago, sai aka sa jarin miliyan 10, duk wata za a baka 50,000. To kaga a watan farko da aka baka 50,000, kila an ci ribar 100,000 ne. To wata na biyu sai aka ci ribar 500,000, to har yanzu dai 50,000 ɗin za a baka. Ko da jarin zai kai miliyan 100, to abin da aka yarjejeniya da kai na wata watan nan shine za a baka. To sabanin idan mudaraba ne, duk lokacin da riba ya ƙaru to abin da aka baka kuma yana ƙaruwa, lokacin da riba ya ƙaru abin da aka baka yana ƙaruwa. To galibi abin nan qiraba, in ka sami amana yana da wuya ya ha'ince ka, saboda mai saboda shi ma yana ga yana nema wa kansa kuɗi ne.
Idan sai da wannan aka samu ribar ₦10, to ya san yana da ₦2 a ciki ko ₦3 ko ₦1. Kaga yana jin kansa yake yi wa yake kasuwanci. Idan ka ɗauke shi kana biyan sa ne wata-wata, to in ga ana samun kuɗi kuma albashin ba a ƙara masa, to shaiɗan sai ya sa masa a ransa cewa ya kamata, yana shan wahala, ya kamata shi ma a kwashi wani abu a ciki. To daga nan an samu matsala, daga nan an samu matsala. To idan ya zamana ba kai da ka ba da kuɗi ba wani juz'i ayyanin ne ake baka ba, ma'ana ba kashi ɗaya cikin kaza ake baka na riba ba, a'a, kai da ka ba da kuɗi, mai yin kasuwancin duk wata zai baka 5,000 ko 50,000 a kowace miliyan 1 ko dubu kaza a kowane kaza. To wannan riba ne, ba mudaraba ba ne, ko da an ambace shi mudaraba. Wannan shine abin da bankuna masu cin riba suke yi. Misali, duk miliyan 1 in ka bayar a shekara za a baka 150,000, ko an ci riba ko ba a ci ba, ko an faɗi ko kuma riban an ci da yawa, kai dai 50,000 ko duk wata za a jefa maka 10,000 a akawun ɗinka. To wannan shi ake cewa riba, wanda albunukul ribawiya suke yi, wato bankuna masu cin riba. Wannan haramun ne ka sa jarinka a nan, haramun ne. Su ma idan suka karɓi kuɗi wurinka, misali miliyan 1 za a baka 150,000 a shekara, to su kuma sai su ba wa wani kuɗin ya juya shi, kowace miliyan 1 za su ba wa banki 250,000. Su sun ci 100,000 a wannan kuɗin, kai ka ci dubu. To wannan haramun ne, ko duk wata za a ba da kaza. Wannan shine haƙiƙanin riba, domin yana komawa ka ba da rance ne kuma ka samu fa'ida. Kuma ƙa'ida shine kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riba. Duk wani rance da ya jawo amfani riba ne. To shi yasa bankuna masu cin riba aka haramta ka sa jarin ka a ciki ko ka karɓi bashi a wajen su, domin riba ne. Bankunan da ba sa cin riba, idan za ka sa jarinka, ya zama da ba a san nawa za ka ci ba sai an yi kasuwanci, kuma kasuwancin da za su yi ya zama na halal ba na haramun ba. Idan shekara ta sai ko wata 6 gwargwadon da kuka ittifaqi, sai a lissafi nawa kuɗin ka ya jawo na riba, ya jawo dubu kaza, to dama muna da kashi kaza, kai kana da kashi kaza, sai a riba riba. Wannan shine mudaraba wanda take na halal, wato ka ba da kuɗi a maka kasuwanci na halal. In an yi asara ka yi asara, in an ci riba ka ci riba. Wannan ya ce huwa al-qirab, shine qiraba. Wato wannan shine shar'i na farko na mudaraba, shine kar a ayyana abun da za a baka sai an ci riba a ce za a kasa kaza, kana da kashi kaza. To sai ce wa fi'lin yalzam, kuma yana lizimta da aikatawa, wato da farawa. Wannan akwai matsala biyu. Na farko, idan kuka kulla cinikin mudaraba, kuka kulla harka, wani zan baka miliyan 5 kamar da kasuwanci, za mu raba riba uku, ni ina da kashi biyu, kana da kashi ɗaya. Idan muka kulla wannan, to in na ga dama zan iya cewa na fasa, matuƙar ban fara kasuwanci ba. Mai kuɗi ma zai iya cewa ya fasa. Amma idan aka fara kasuwancin, aka je aka sayo kaya, aka sayo kaya, ce matsala ta biyu, to babu daman shi mai kuɗi ya ce ya fasa, don ya wahalar da kai kenan. Ka sayo kaya, an shiga ba a fara kasuwa ba, ka sha wahalar banza. Shi ma wanda yake sai da kayan bai isa ya fasa ba, domin zai ja maka asara, kila a sai da kayan a yi asara. Saboda haka dole in dai aka fara, to za a lizimta masa ya ci gaba da kasuwanci. In ya ƙi yadda, ya za a yi? Shine a kai shi kotu, alƙali ya yi hukuncin dole ka ci gaba da wannan kasuwancin tun da ka fara, ba za ka jawo mai kuɗi asara. Saboda kuɗi suna da muhimmanci a shari'ar musulunci. Da shine ma'anan wa bi fi'lin yalzam. In dai ka fara, ya zama dole ka fara aiki, ka fara kasuwanci. In baka fara ba, kana da dama ka ce ka fasa, sawa'un kai ne mai kuɗi ko kuma kai ne mai aiki. Sai ce wan naqdu wal huduru wat ta'yinu min shartihi wa yumna'u at-tadmin. Wan naqdu, ba da tsabar kuɗi a lokacin da za a yi wannan harkar, wal huduru, kuma ya zama kana nan lokacin da aka kawo kuɗin, kai mai aiki da kuma kai mai kasuwanci, mai kuɗi kenan. Wata ayinu, da kuma ayyana kuɗin dubu nawa ne ko miliyan nawa ne, min sharɗi, yana daga cikin sharaɗin wannan harka ta qiraba, Shine haɗin gwiwa na kasuwanci, amma ɗaya ɓangare da kuɗi, ɗaya ɓangaren kuma da aiki. Sai ce wa yumna tadminu, kuma ana hana idan an yi asara a ce wanda yake aikin ko yake kasuwancin ya ɗauki asara. Sannan akwai matsala guda biyu. Matsala na farko shine sharuɗa na yin wannan harka ne. Sharaɗi na farko ya zama annaƙa, shine kuɗi, tsabar kuɗi. Ba za ka zo ka jibge wani kaya sai a ce a yi kiman wannan kayan, sai a ce an yi kimansa miliyan 1, to yanzu shikenan na baka miliyan 1 ka wani kasuwanci. To idan aka je sai da kayan ya zama 500,000 fa ko 700, kaga wannan abu ne nan gaibi. Ko kuma kayan da aka sayar sai ya zama miliyan 1.500, kaga kenan an yi kiraza da majahuli, abinda ba a san nawa ba ne kimansa, sai dai a sai da kayan, in an sayar sai a sa jari. Shine ma'anan annaka. Nan ba a yi da kadara, sai da kuɗi. In kadara ne sai dai ka ce ya je ya sayar, zaka bashi ladan kaza in ya sayar. Wal quburu, kuma ya zama kana nan, kai mai dukiya da kai mai kasuwanci. Wasu kawai ba su yi su kulla abu shi kenan a ce ya kullu ba. Kana nan za a kulla, ni ina nan, kai kana nan, sai mu kulla ga miliyan kaza za mu yi kasuwanci kaza, za mu yi harkan kaza, za mu dinga riba riba kashi kaza, ina da kashi kaza, ka da kashi kaza, ka yadda, na yadda, kai ma ka da wasu sharuɗan kaza, shikenan sai a yi yarjejeniya. To wannan dole a samu wannan. To wannan a lokacin da babu waya, amma yanzu za a iya yi da waya. Za ku kulla ta don kaman kana nan ne, ku yi magana da waya, ka san shi ya san ka. To za mu yi kasuwanci kala kaza, zan turo maka miliyan kaza, idan muka yi kasuwanci za mu riba riba, kana da kashi kaza, ina da kashi kaza, to na yadda, kawai sai ka masa transfer. To amma da in mutum ya wuce kilomita 1 ma za a rasa inda yake, ba san inda yake. To kaga baka nan, me aka kulla? Ai baka san me aka yi ba kenan, baka san me aka yi ba. To dole ya zama kana nan. Watta'inu, da kuma ayyana kuɗin. Kuɗin ya zama an san nawa ne, ayyana shi da adadi ko da sikeli. Idan zinari ne, kilo nawa ne, kilogram nawa ne? Idan kuɗi ne, dubu nawa ne, dala dubu nawa ne, ko sefa dubu nawa, miliyan nawa ne, naira miliyan nawa ne? Dole a ayyana kuɗin, a san adadin su. Kenan ba a yi da zubo ko ba za ka zo kuɗi a gaban mu sai to za mu yi kasuwanci, duk abin da aka samu shi kenan za mu. Yanzu ba a san jari ma nawa ba ne. Idan aka yi kasuwanci, nawa ne ribar? To nawa ne uwar kuɗi? Kaga ba za a gane ba. To wannan zai kai zuwa ga rikici. Daga wa zai ce a ni kuɗi na sun fi haka, shi kuma ce kuɗin ka ba su kai kaza ba, shi kuma ce kuɗi na kaza ne. To shari'a ba za ta yadda da rikici ba. To za ka dole a ayyana kuɗin, a ƙirga su, a san nawa ne, sai a zo a haɗa. Wannan sharuɗai guda uku dole a shi ce min sharɗi, yana daga cikin sharaɗin alƙira, irin wannan haɗaka na kasuwanci. Ba a yi da kuɗin da ba a san nawa ba ne, ko jarin da ba a san nawa ba ne, domin dole akwai lissafi a ciki. Sai ce wa yumna tadminu, ana hana ɗora wa mai aiki ɗaukan asara. Shine ma'anar tadminu, daga zaman ne, ɗaukan asara. Kenan shi wanda yake kasuwancin ba za a ce in kwabo ya ɓata za ka biya a in baka amince da shi ba, ka je ka ba wani. Don a ƙa'ida duk wanda ka ba wa kuɗi ya muku kasuwa, ka amince da shi. To shi kuma amini baya ramuwa, baya ɗaukan asara. Saboda haka amintacce ne. Duk wanda ka ba kuɗi ya kasuwanci, in suka halaka kuma ba shi ya halakar ba, ba ta'addanci ba, ba sata yi ba, aka samu matsala na gobara ko asaran barayi ko karyewan kasuwa, ba da gangancinsa ba, shi ma bai sani ba, to kai ne kai asara, dukan kai ne kai asaran kuɗi, shi kuma ya asaran aiki. Yanzu in za a ci gaba da kasuwa, in an samu riba sai a cika ta gurbin asarar da aka yi, sai a ga wani riba ya rage sai a riba, in babu kuma a ci gaba da kasuwanci, nan gaba za a samu wata riba. Amma a zo a kafa kasuwancin da sharaɗin cewa shi mai yin kasuwanci shine mai ɗaukan asara, kai da ka bashi kuɗi ya kasuwa ka ce asarar naira 1 ba zan ɗauka ba, in an samu asara kai ne mai asara, ni riba kawai nake so nake da shi, to wannan haramun ne. Shine abin da bankuna suke yi. In ka sa kuɗinka a banki, kai ba za ka ɗauki asara ba. In banki ta baka bashi kai kasuwa, ita ba ta da asara sai riba. To wannan haramun ne. Ai asarar ne ya halatta maka riba. Al-ghurmu bil ghurmi, al-kharaj bil daman. Tunda kana iya ɗaukar Asara ka, to riban ma halal ne. To sai ya baka ɗaukan asara kuma zaka ci riba. So da haka ba a yi haka. Kuma in an yi da wannan sharaɗin, to harkan kasuwancin ta ɓaci, domin ta saba wa shari'a, ta lalace. Sai ce wala yasuqu jaluhu ila ajal wa fasquhu mustawjabun idza nazal. Wala yajuzu ja'luhu, bai halatta a sanya kiraba ba irin wannan harka na kasuwanci, ila ajal, zuwa ga wani ajali. A ce to kai ɗaya, to yanzu kayan da na siyo ban sayar ba fa, kaga akwai matsala kenan. Ko kuma na siyo kayan na hanya ya cika, kaga an sha wahalar banza. Ba a yin sa da ajali. Wa fasquhu, ɓata wannan harkan, mustaujabun, abun wajabta ne, idza nazal, in ya sauka. Ma'ana in an yi da ajali, a ce zuwa shekara ɗaya ne kafin, ko wata 6 ko wata kaza, to suka ce ya ɓaci. Sai dai za a iya harka ba za a sa mata ajali ba. Misali, in abu ne wanda yake da lokaci, daga lokaci zuwa kaza zai yanke, to sai a yi hanya na wannan lokacin. In aka gama ƙulla harkan, aka gama, sai a bari ba. Ce zuwa sati, wata ɗaya ce, kwana kaza, to kuma zai iya wa lokacin an riga an kwakwaɓa kasuwan, an siyo wasu kaya suna jike ba a sayar ba, an ba da bashi ajali bai sauka ba, ana neman wani kayan, wani kayan na hanya, a to an lalata lamari. Idan za a rabu, sai a bari daidai lokacin da ya kamata a rabu, lokacin da babu cutarwa. Yanzu kamar in shago ne, in za a rabu, kaga bayan an gama kaya dai ba a karewa wasu kayayyakin. In amfanin gona ne zai iya karewa ko wani abu, amma wasu kayan ba zai kare ba. To idan aka je zuwa lokacin da aka yi yarjejeniyan, ana iya ɓata cinikin, ana iya fasawa duka. To sai a yi lissafin kiman kayan, sai kuma a yi lissafin kuɗin da ke hannu. Idan an lissafa, misali kuɗi ana da miliyan 10, kaya ana da na miliyan 5, sai a ce to yanzu miliyan 15 ake da shi. Idan an tashi ribawa, kaga kuɗi, uwar kuɗi, abin da me za a ce ne, a shi jari dama kuɗi aka ba, sai a fita jari. Sannan riba kuma, kai a baka wani ɓangare na kaya, a baka ɓangare na kuɗi, kai ma a baka ɓangare na kaya, a baka wani ɓangare na kuɗi. Shikenan, la barara wala dirara. To amma idan aka ce babu ma kuɗi kwata-kwata, kaya ne gaba ɗaya, to kaga akwai matsala ce. To shine aka ce ba a sa masa ajali. Amma duk lokacin da kuka yi ittifaqi za ku haƙura da harkan, sai ku yi lissafin ku, ku haƙura da ita. Musamman ma idan kaga akwai alaman cuta a ciki. Da ka ɗauke shi amincacce, sai kaga yanzu bai da amana, abubuwan baya ba suke. To kafin jarin ya ƙare, sai a tsaya kawai a dakatar da abun, a yi lissafi. Ko kuma shi ne aikin mai kuɗin yana cutansa, baya masa abin da ya dace, zai iya cewa to na fasa. Amma farko ba a sa masa ajali. Shi yasa ce wa fasquhu mustawjabun idza naza, bata wannan harka ta kasuwancin mustawjabun, abun wajabta ne, idza nazal, idan irin wannan sharadin ya sauka na wato ainihin ajali. Yace wala yajuzu shartu shay'in yanfarid bihi min ar-ribhi wa in yaqa yurad. Wala yajuzu, baya halatta, shartu shay'in, sharɗan wani abu, yanfarid bihi, da mutum zai kaɗaita da shi, shi mai dukiyan kenan, min rifi, na riba, wa in yaqa, in abun ya afku, yuraddu, ana mai da shi. Wato ba za ka ce za mu yi kasuwanci da kai zuwa shekara mu yi lissafi, a riban da aka samu ina da 100,000, wannan tawa ne, sauran riban kuma sai mu riba. Wato ala iyali dai kai ba za ka yi asara ba. To wannan haramun ne. Ai ya zama kaman ka ba aron kuɗi ne, ka ce zai baka kaza idan shekara ta ko in an yi wata kaza. Riban a cakuɗe, kana da kashi kaza, ina da kashi kaza. In ka ga dama ka ce ina da kashi 9, kai kana da kashi 1, ka yadda kamar da kasuwanci, shikenan. In ya ga akwai fa'ida sai yi. Ko nawa ka samu, kana da kashi 9, ina da kashi 1, ko kana da kashi 19, ina da kashi 1, a kasa 20. Duk in mutum ya yarda, shikenan. Amma ba za a ce in an yi kasuwancin ina da ni akwai riba na 500,000, wannan daban take, sauran kuma sai mu riba. A ga wannan wani to shari'a ba za ta yarda da wannan ba. Saboda haka abu ne ana tafiya ido a rufe ne kawai, sai an gama abun a gane riba don yadda aka samu. Wato kawai mutum ne yana kasuwancin kansa, Wanda haka ba gane riban nawa ya ci sai ya sai da kayansa. Bai sayar ba, bai san riban nawa ya ci ba. To kaga wannan yayi kama da irin banki su baka bashi ka je kai kasuwanci, amma sun san riban su nawa ne da, ko kai ka ba su bashi ka san riban ka nawa ne a kowace wata. Wannan baya halatta. Sai ce wal qawlu qawlu amili in yukhtalaf fi juz'il qirab aw hal talaf, kadhaka fi iddi'aihi al khasara wa kawnihi qiraban aw ijara. Wa qawlu wal qawlu magana qawlu amilin, magana mai aiki, in yukhtalaf, idan an yi saɓani, fi juz'il qirabi, a yanki na riban qiraba, wannan haɗaka ta kasuwanci, in an yi saɓani, shi ya ce ka ce za ka ban kashi ɗaya cikin uku ne, shi kuma mai kuɗi ya ce a kashi ɗaya cikin shida na ce zan baka. To waye da gaskiya? Wanda yake kasuwancin shi ne mai gaskiya, wanda ya ce kashi ɗaya cikin uku, don shi ne abin tausayi a hakan, sai zama shi ne za a yadda da maganansa, shi ne juz'ul qiraban kenan. Amma shi wannan ba za a yadda da maganansa ba, saboda shi ba mai wahala ba ne. Au ijara, ko kuma au hali talaf, ko halin halakan wani abu. An sayo kayan, sai aka ce to kayan nan an sace shi a hanya, shi wanda ya siyo ya faɗa. Shi kuma mai kuɗi sai ce a ka sai da shi ne a hanya. Maganan wa za a karɓa? Maganan wanda yake harkan kasuwanci. Ai an amince da shi ne aka bashi. To in ka amince da mutum, baka da daman kuma ka zo ka ce masa wai bai da gaskiya. Kamar ka ɗau miliyan 2 ne ka ba wani ajiya, shikenan washe gari ka abin miliyan 2 na, sai ce jiya da dare an sace ta. To bayan da ka iya ba kai saka sa a ɗaure shi. Me yasa baka ba Zaidu da Amru da Bakaru ba? Saboda baka amince da su ba, shi kuma ka bashi. Saboda haka ka ɗau asara, asara ta kama ka, saboda almudau aminu, duk wanda aka ba ajiya amince. Kaga sai dai in ya bayyana kana da shaidun cewa kuɗin nan ya je ya sayi wani abu ne da su, ko kuma ƙarya yake yi, suna nan a ajiye, wani ya gansu, to shikenan akwai shaida, kuma za a gabatar da shaidu akan asali, saboda an kawo dalili, sai a ce to dole biya ka, dole biya ka. To haka shi ma wanda yake kiraba, an sayo kaya, sai ce kayan nan mota ta yi accident, sun lalace, tangaran ne duk sun fashi, to dole ka yadda ka ɗau asara. Sai dai idan ka kawo shaidun cewa da gangan ne, da gangan ne ya fasa wa'annan kayayyakin, da gangan ya dinga turo su daga saman mota yana watsar da su kawai, to wannan dole ya biya. Ko ka samu shaidan cewa hakan ma bata kasance ba, ya ji ya sayarwa wani ne, aka je aka tabbatar wani ya sayarwa, to kaga dole ya biya. To in dai ba shaida aka samu ba, in babu shaida, to shi amincacce ne. Dole za ka yi harka da shi irin wannan, ka amince da shi ne, shi yasa ka bashi. In ko ba ka amince da shi ba ka bashi, to ka yi wauta a shari'a, kuma shari'a ba ta goyi bayan ka ba. Sai ce kaza ka fi di'a'ihil khasara, haka nan wajen da'awansa asara, shi mai aiki sai ya ce ai kayan da muka sayo na miliyan 2 mun yi asarar 200,000 a ciki, ba riba aka ci ba, asara aka ci, to za a ce za a gaskanta shi, ba buƙatan kuma a ce ka kawo shaida. In ka ga ba a gaskanta shi ba, sai dai in ƙaryansa ta bayyana, sai ya bayyana cewa lalle babu asara, wane Zaidu ne sai kayan nan, ko miliyan 2.2 ya saye shi, aka tabbatar da haka, to kaga ƙaryansa ta bayyana, in ya kashe 400,000 nan sai ya dawo da ita. Amma in ba wannan ba, za a gaskanta shi saboda amincacce ne. Tunda in ya ce an ci riba za a yadda, me yasa in ya ce an yi asara ba za a yadda ba? Kai baka san riban nawa ake ci ba, sai ya zo maka ya maka bayani. Suka ce an ci miliyan 1 riba, ka yadda. To in ya ce an yi asarar miliyan 1 ma dole ka yadda, dole ka yadda. Don an ce ba a yadda, to wa zai karɓi aikin? Ba wanda zai karɓa, ba wanda zai yadda. Za ka zo ka masa sharri. Kaunihi, da kasancewansa shi wannan harkan, qiraban ba ne au ijara ko ijara. Qiraban, za mu raba riba ne in aka samu gwargwadon yadda muka samu haka muka kulla, ko kuma a'a, duk wata za ka bani kaza, ko duk sati, ko an gama harkan za ka biya ni kaza, sai aka yi saɓani. Shi mai aiki wanda ke kasuwancin kenan, Sai ya ce abun nan ne, ya ce qiraba ne, za mu riba riba ne. Shi kuma mai karkan wanda ya bada kuɗi, da ya ga riban ta yi yawa, sai ce a'a, ba riba riba ba ne, dama na ce an yi kasuwancin zan baka kaza ne. Misali, an ci riban 200,000. Shi wanda ya ce mun ce za mu riba riba ne kashi biyu, ni na da 100,000, ka 100,000. Shi kuma sai ce a'a, ni na ce kai kasuwanci ne zan biya ka 50,000. Ba za a yi da maganarsa, maganan wanda ya ce a riba riba shine mai aiki ke, wanda ya ce a riba riba. Saboda shi wannan za a tume shi, ya ga cewan riban ta yi yawa ne abin da zai samu, shi yasa sai ya ce a ai ya biya shi ne, ba riba riban za a yi. To haka nan kuma da za a yi kasuwancin ba a ci riba ba, ko a ce asara aka yi, sai suka yi saɓani, shi mai aikin mai kasuwanci sai ce dama fa mun yi da kai, in mun yi kasuwan nan za ka biya ni 50,000 ne. Shi ko ce a mun yi za a riba riba ne. To za a yi da maganan wanda ya bada kuɗi, saboda shi kuma ana tuhumansa ya ga babu ne, babu riban ne, shi yasa ya faɗi haka. So da ka qiraba, ijara, kowanne akwai ƙa'idansa. Mun karanta ijara a baya, shi kawai kai aiki ne a biya ka. Qiraba kuma kai kasuwanci a riba riba. Sai ce walaysa lil amili fi ghairi safar nafaqatun wa tarku shartun la yuqar. Walaysa lil amili nafaqatun, babu ciyarwa ga mai aiki fi ghairi safar idan ba tafiya yi ba. Wa idan ba tafiya yi ba, ba zai amfani da dukiyar ya ci abinci ko ya ɗinka riga ko ya yi wata buƙatarsa da dukiya sai. To wannan fa idan kasuwancin dama na fatauci ne, kasuwancin na fatauci ne. Misali a ce ana zuwa jarinka ana ɗiban shanu ne daga nan a kai su Kurmi misali, kaga abin nan fatauci ne kenan. Harka ne wanda ake da kila a shekara bai wuce sau biyu ko sau uku ba ko sau huɗu ba. To sai aka ɗebi shanu za a tafi can, a ciki za ka ci, za ka sha, in zai tsawo ma har ka yi riga ma a ciki, har ka yi riga a ciki. To in aka yi wannan kasuwancin, idan aka dawo, ai za a yi lissafi riba nawa aka ci. Za ce to shanun nan miliyan 10 ne, yanzu mun ci miliyan 1. To kai ka ɗau 500,000, ni na da 500,000. Yanzu kuma za a zauna, za a yi wata ma ko wata 2 ba a yi wannan kasuwancin ba. To akan me zai ci? Ai zai cinye jari ko wata 3. Amma idan misali shago ka buɗe wa mutum, shi aikinsa ya zo ya kula maka da wannan harkan kasuwan ta yau da kullum, kai kana harkokin ka, ai ba za ka ce bai ci ba, bai zai sha a ciki ba, zai ci ya sha kuma ya sutura, amma bil ma'ruf, gwargwadon me? Gwargwadon abin da ba zai wuce gona da iyaka ba. Don kuma wannan sharaɗin babu wani damuwa a ciki. To shine ma'anan walaysa lil amili fi ghairi safar nafaqatu. Idan tafiyan ta zama ta fatauci ne kenan ko? Don galibin kasuwancin da fatauci ne, ka je wani gari ne ka sai kaya, ka wani gari ka sai. Lokacin jama'a ba su yawa a garuruwa ba, irin yadda za ka zauna wuri ɗaya kawai ka saya ka sayar a nan, ko ka sayo a wuri ka zauna wuri ɗaya. Sai ce wattarku, ka gyara ina ka ina wani ba wa sharɗu ba ne. Wattarku, barin ciyarwa ɗin, sharɗin a matsayin sharaɗi, la yuqar, ba a tabbatar da shi. Sai aka ce to za ka yi harkan kasuwa amma ko tafiyan kai ba za ka ci a ciki ba. Aka ce to ba yadda da wannan sharaɗin ba. To me zai ci? Neman kuɗi ya je nema maka kuɗi ne, ko kace ba zai ci abinci a hanya da kuɗi ba, ba zai sai ruwa ya sha ba. To kaga kenan shi ribansa za ta ragu, kai kuma ribanka ba za ta ragu ba. Sai suka ce to ba a tabbatar da wannan, za a ɓata wannan harka ta haɗaka na kasuwanci ko ta ka ba da kuɗi a juya maka kasuwa. Wannan nasa wa sharɗu ne, sai ya gyara, ba gaskiya wannan ba, kuskure ne na abin nan na bugu, kuskure na masu buga littafi. Wa sharɗu sharɗun la yuqar, wa tarku sharɗun la yuqar. Da sauran nusakh ɗin haka yake. Wa tarku ma'ana barin ciyarwa, a ce za ka yi kasuwanci ba za ka ci ba, ba za ka sha ba a ciki. Sharɗin a matsayin sharaɗi, ba kai ka ga dama ka ce a'a ni ba ruwana, ba zan taɓa wannan harkar kasuwan ba, ina da abun da ina da na cefe na.
Ko yana da hanyoyi na tafi ne na kar mu dinga taɓa riba. Wannan kan ba matsala in yarjejeniya kuka yi a haka. Amma a sharɗanta masa zai je kasuwanci wani gari da kuɗin, a sharɗanta masa bai zai taɓa kuɗin ba, suka ce ba a tabbatar da wannan, ana ɓata wannan. Yace wa inda ma mata wala amina fi wurasihi wala ataw bil khalafi rudda ila sahibihi al malu wala shay'a min ar-rihli man qad amila. Wa inda ma mata, yayin da shi ne aikin ya rasu, wanda yake yin kasuwanci, wanda aka ba kuɗi ya kasuwanci ya juya mutane, yayin da ya rasu, wala amina fi wurasihi, wala amina, babu amintacce, fi wurasihi, cikin masu gadonsa wanda za su ci gaba da kasuwanci a dinga riba riba, duk 'ya'yansa ko 'yan uwansa masu gadonsa ba wannan an bashi zai cinye dukiya. Wala atau bil khalafi, kuma su zo da mamayin wannan ba, ba su zo da wani mutum a gefe wanda zai tsaya a matsayin wanda ya rasu ba, zai ci gaba da harkan kasuwa, babu wannan. To rudda ila sahibihi malu, a mai da dukiyan zuwa ga mai ita, shi wanda ya ba da kuɗi kasuwanci sai a dawo masa da dukiyansa. Kuma wala shay'a, babu komai minar rihi gariba liman qad amila, ga wanda ya aiki, wato wanda ya rasu kenan. Wato wanda yadda zaka gane shi shine mutum ne ya tafi fatauci, yana wannan zai muku wannan harkan, ya sayo kaya amma bai siyar ba, kawai sai ya rasu. To da ya rasu, tun da ya sha wahala, ai yayi aiki ya siyo, amma ba a sayar ba, bare a gane riban nawa ne. To in akwai ɗansa ko wani ƙaninsa amintacce ya ƙarisa wannan kasuwancin, sai a raba riban. Kaga shi ma wanda ya gadan, wanda ya mutu yana da wani ɓangare na wahalan da yi, wannan wanda ya ƙarisa kuma shi ma yana da wani ɓangare. Shikenan idan aka yi wannan riban sai a haɗa ta a cikin gado, riban shi wancan ɗin. To sai ya zama na bayi da wani ɗan uwa cikin masu gadonsa, babu amintacce, inda za a ba shi kayan zai kaɗar da shi ya shiga duniya ko zai cinye. To sai a ce to su kawo wani ko da ake ba. Sai ya ƙarisa wannan kasuwanci, a bashi ladan da za a bashi. To idan an samu riban aka riba, sai a ladan a cikin riban mamaci, shikenan abin da ya rage sai a haɗa shi a gado a riba. To da haka ko da ba ɗan uwansa ba su kawo. To sai ba su a cikin magadan babu amintacce wanda za a ba wannan harka ne, sannan ba su iya zai ci gaba da harka ba, da tsari sata a san riban da za a ba wanda ya rasu domin a haɗa cikin gado a riba, ba su yi wannan ba. To za a mero mai dukiya dukiyansa, ma'ana da ƙadaran da ɗan cinikin da aka yi duk za a mero mai dukiyan dukiyansa. Sannan babu riba, wala shay'a min rihi liman amila, wanda ya aikin ko bai da komai na riba shine wanda ya rasu. Sai wani ya ƙarisa, shikenan mai kaya ya ɗau kayansa. Idan ya je ya sayar, ribansa ne. In ya yi asara, asara ta haushi shi kadai. Saboda haka shi wanda ya rasu bayi da wani riba da za a bashi na sai da kayan. Idan an yi asara kuma babu wata asara da za a ɗora masa. Amma ya su kawo wani a maimakonsa, sai a ci gaba da harkar, a ƙarisa ta. Na fata mun fahimta. Wannan liman qad amila ainihin muwarrithi kenan, wanda aka gadan, wanda aka gada. To kaga wannan harkar duk gaba ɗayan ta akwai amana a cikin ta. In babu amana ba za ta yiwu ba kwata kwata. Shi yasa ko ka fara ta ka jiƙa ta, idan ka mutu wanda za su gaje ka ba su da amana ko ka ɓata, to ba za a ba su ba, kuma ba wani riba da za a ba ka, sai dai a kawo wani daban. In ba a kawo ba shi kenan. To duk wanda bai da amana, kar ka yi irin wannan harkan kasuwanci da shi, don ba za ku gama lafiya ba, ba za ku gama. Kuma kai kuma duk wanda ya baka irin wannan, to ya baka amana ne, ka riƙe amana. Don baka riƙe ba, Allah zai tambaye ka, kuma abin bai zai albarka ba. Kuma galibi idan ta ɓaɗe irin wannan, za ga wanda aka ba wa amanan shine yake zama abin tausayi. Shi mai kuɗin kuma sai Allah ya buɗa masa wani ɓangare. Kamar shi za ga dama kamar an taimake shi ne, sai ka ga yana cikin wahala. To duka biyu, shi kuma wanda yake mai kuɗi, ka ba shi haƙƙinsa yadda kuka yi sharadi.
Raba uku, ya ɗau biyu, ka ba shi biyu ɗaya kashi ɗaya, ya ɗau, ka ɗau biyu, ya ɗau ɗaya, ka ba shi kashi ɗayansa. Kar ka zalunce shi a cikin abin da wato ainihin kuka kulla. Saboda haka yarjejeniya ne ake kuma akan. To irin wannan harka na kasuwa da galibi haka mutane suke yi da wanda suke kasuwa da shi, to da za a fi zama lafiya. Mu yanzu galibi yaran shagunan mu za a yi ta tafiya ne akan duhu, ana ta kasuwanci, sai can bayan shekaru sai a ce za a ware shi, to sai a ɗauki wani abu sai a bashi. To ƙarshen ta wajen warewa ne za a ɓata. Idan ka bashi ɗan kaɗan, kaga shi kenan zai ce ya maka bautan banza, kai ma kuma ka san ƙila zaluntansa kai. Idan ka bashi daidai haƙƙinsa ne ko fiye da haƙƙinsa, to nan ne za a ji daɗi a ce ka yi masa adalci. Sannan kuma wani zai sa son zuciya a ciki, tun da dai shi yana ganin ba yanzu za a sallame shi ba, to zai dinga sa ha'inci, yana sa ha'inci a cikin kasuwa, yana ta tarawa. Ran da aka sallame shi sai ya haɗa da abin da aka sallame shi da abin da ya ɓoye, sai ce zai kasuwa, sai kaga kuma Allah bai zai sa albarka a cikin abun ba. Wani kuma ana masa kasuwan babu ba ranar sallama, shi wanke mai jari, yaron shagon yana ta bauta na, sai dab da za a ware shi sai nemi su ɓata, sai su ɓata kaca kaca, sai kore shi. Shikenan ya maka wahalar duk shekarun da ya yi aikin banza. Shikenan sai a nemi wani sababi da za a ɓata kawai, shikenan. Ko kuma ma wani ma a ɗora masa sata ma, an ga ba hujja, kawai an ga jari ya yi kawai, shikenan sai a ce shi ne ya cinye kuɗi. Kuma asara kuma tana iya faruwa a kasuwanci. Kenan saboda su rabu ba tare da ya sallame shi ba. To shi kuma wannan galibi idan aka yi shi zaka ga masu kuɗin daga ba suna shiga wani hali, Allah yana jaraban su su ma. Abin da ake buƙata shine a samu amana daga ɓangare guda biyu, ɓangaren mai kuɗi da ɓangaren mai kasuwanci. Dole suka riƙe amana, to Allah ta'ala zai taimake su a cikin harkokinsu, kamar yadda ya zo a hadisin Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya aiki dan uwansa kuma, to Allah zai zare hannunsa daga wannan harka. To daga nan sai kaga babu albarka. Allah sauke. Yace wa hawa iza awsa bihi musaddaqu fi sihhatin aw maradin yustawsaqu. Wa hawa shi qiraban iza awsa bihi, idan shi mai aiki, ko mu ce wa hawa shi mai aiki, iza awsa bihi, in ya da qiraba da muzaraba, musaddaqu abun gaskantawa ne. Idan ya ce dukiya da nake juya wannan ba tawa ba ne, wane ne ya bani jari, muna kasuwanci ne, muna riba riba, amma jari ba nawa ba ne, to za a yarda da shi in yi wasici da shi fi sihhatin, a halin yana lafiya, aw maradin, ko a halin rashin lafiya, yustawsaqu, da ake amincewa da shi. Yana lafiyar sa ce, to ya ga ƴaƴansa ko ne, kar ku ga ina juya dukiya, ina harkar kasuwa, to dukiyar nan ta mu riba riba muke riba, to za a gaskanta shi. Idan ya rasu, alhaji wani ya zo ya ce tawa ne, shikenan sai a bashi kansa, ba a buƙatar shaidu. Ko kuma bai da lafiya, ya ga alaman kamar zai rasu, to dukiyar da nake juya wannan ta alhaji wani ne, ba tawa ba ne, riba muke ribawa. Sai ya rasu, to ya yi wasici ne cewa dukiyar tawa ne. To da haka in mutumin ya zo karɓa, aka ce dukiyar ce lallai tawa ne, sai a bayar. Ba za a ce a to ai ya faɗi wannan abu babu shaida. A ba buƙatar shaida, domin abu ne a haka kace ba naka ba ne. Yau inda wani ne za ka bayan mutum ya rasu sai ce ai dukiyan da yake juyawa tawa ne, na bashi ne ya dinga juyawa, muna riba riba, to nan sai a ce ina shaidunka? Dole sai ya kawo shaidu. In ba shaidu, maganar banza ce, saboda ya yi da'awan saɓanin asali. Amma abu na hannunka kace ba naka ba ne, ba sai a yadda ba. Ikirari ne, al-iqraru aula min ash-shuhud, ikirari ya fi shaidu. Amma in ba abun ba hannunka sai kace naka ne, yana hannun wani, kace wannan abu naka ne, to kana buƙatar shaidu. Shine albayyinatu ala al-mudda'i. Mutum ne yana hawa mota, ana ganin sa da mota, sai ce motar nan ba ta ba ne, ta Zaidu ne. Shikenan ai ta zama ta Zaidu. Zai ce ba ni mota, sai a bashi, ba buƙatar wani magana. Amma Zaidu sai zo ya ce motan da kake hawa tawa ce, kai kuma ka ce a'a, to dole sai ya kawo shaidu, domin Abun yana hannunka, asali ya zama naka ne, ko gidan da kake zaune a ciki. Duk wanda ya zo ya ce ba naka ba ne, kai kuma ka ce naka ne, to kai ne da gaskiya, shi ne bai da gaskiya. Je ya kawo shaidu cewa nasa ɗin ne. Kai dai mun ga gida a hannunka, mun ga mota a hannunka, dole sai an kawo shaida. In an kawo shaida sai a gaskanta shi. To anan abin da ake nufi, su magada ba za su ce sabba mu yadda ba. Ila babansu yana juya miliyon 100, da ya suna ga za su shiga daula. To kafin ya rasu, da ya zo haka kan ya rasu sai ya ce me dukiyar nan ba tawa ba ne. Ta ka san in ba su da imani sai su ce san ba su yadda ba, dukiyar babansu ai ta bugawa. Shi kuma wancan kila mai dukiyan bai da shaida, nawa ne, ina shaida? Babu. To kaga sai su zalunce shi, tunda shi mai kuɗin ya ce wanda kuɗi yake hannunsa ya ce ba nasa ba ne, ai magana ta ƙare, magana ta ƙare. Ko yana lafiya ya faɗa, ko bai da lafiya yana tsoron zai mutu ya faɗa, duk ɗaya ne. Saboda ya yi ikirarin abin da ke hannunsa ba nasa ba ne, na wane ne. Shikenan, ba ku da gado a ciki, sai ku yi haƙuri. Ko na za ku ƙi bayarwan ku zo ku gadan, ba albarka, ba wani albarka da abin zai yi, bai zai albarka ba. So da haka ba buƙatan shaida a nan, za a gaskanta shi. Sai ce wa ajru mislin aw qirad misli li'amilin inda fasad al-asl. Wa ajru misli, ba da ladan kwatankwacin aiki, aikin da kai na kasuwanci, aw qirad mislin, ko a baka riba na wanda ya dace irin na wannan dukiyan, li'amilin, shi ya tabbata ga mai yin kasuwanci, inda fasadil asli, yayin da asalin kulla irin wannan haɗaka na kasuwa ya zama ɓacecce. Wato idan an yi mudaraba, a baka kuɗi ka juya mini, a sai mun karya wata ƙa'ida ta sharaɗin mudaraba, ko dai ba kuɗi na baka ba, ko kuma ya zama na mun ce duk wata za a bada kaza ne, kaga wannan riba ne. Duk wata kana da kaza, ko an kasuwanci kana da naira kaza. To daga baya bayan ku kula aka ce to ai wannan haramun ne, sai aka bata kasuwa. Shine kaga asalin wannan haɗaka na yin kasuwancin ta ɓaci. To idan ta ɓaci aka ɓata bayan an fara yin kasuwancin, to ya za a yi? Da aka tafi a banza ko ko ku sani ba ne? Sai aka ce bai tafi a banza. Ajaru mislin, a bashi ladan gwargwadon aikinsa. Inda ce za a bashi aiki ne haka wasu malaman suka ce. Wasu malaman suka ce kuma qirabu mislin, wannan auɗin tuna saɓani ne, ba wai ta takhayyiri ba ne. Au qirabu mislin, ko ma a wajen wasu malamai za a ce to in kasuwancin nan da ya inganta a baka kuɗi ka juya, nawa ya kamata a cikin riban, kashi nawa ya kamata a baka? Sai a duba kashin da ya kamata a baka sai a baka. Haka wasu malamai suka ce, saɓani tsakanin malamai. To amma abun da ya fi kama da ƙa'ida irin na wannan rikicin shine a baka ladan aikinka kawai. Sai a duba a gani inda lada za a baka kai wannan kasuwanci na wata kaza ko shekara kaza, nawa za a biya ka? Sai a ce to da za a biya shi kaza ne, sai a ɗauki wannan ladan a baka, shi ko wancan a mayar masa da jari da riban da aka samu. Domin idan an ce iraba a riban nawa rawa za a kasa riban a baka, ai shi wani ittifaqi ne. To amma galibi in aikin lada aiki aka baka, za a baka lada, ai mutane sun san irin wannan aikin galibi nawa ake biyan sa, shikenan sai a biya ka wannan. Zo da haka idan wani sharaɗi ya ɓaci a cikin mudaraba, to za a ɓata kuma sannan ya zama ijara, sai a biya ka ladan aikin da kai kawai, ya zama ijara a kai. In kuma kafin a fara kasuwancin sai aka gano ma wannan haɗaka na kasuwan ya karya sharuɗai, ya saɓawa shari'a, akwai sharuɗin da babu, haramun ne, to sai a warware abin kawai. Kaga ba mai ba kare bin damo, dama ba riga an fara ba. Domin kuma dama mun ce baya lizimta sai an fara. Saboda ko da ma ingantacce ne, ba haramun a ciki, kana iya cewa na fasa, shi ma na iya cewa ya fasa, balle kuma an samu matsala, akwai sharuɗin da bai cika ba, za ka sai a ce an fasa kawai. In kuma an fara, a baka ladan aikinka kawai, shi ke na ɓata wannan, sai dai za a sake kulla kuma wani sabo wanda ya cika sharuɗai wanda yake na halal. Wannan shi ne ƙarshe wannan babin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu.